Freedom, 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 freedom.
Muryar jama'a.
So wancan karan sun je bayan isha'i. So wannan karan sai kuma suka ga bari su yi sammo ko kuma su je da daddare, tsakar dare, tunda mutumin da ya shiga da asuba, to kaga akalla kila tsakar dare ya shiga kenan. Kuma daidai irin style ɗin iri ɗaya ne. Kamar yadda aka gaya min, sun je da makamai, 'yan sandan ma duk sun saka kamar dai an tafi kamo ɗan Boko Haram. Sau da haka sai bayan an fito daga masallaci sai suka dinga kuma intimidating makwauta, tunda waɗanda suke zuwa sallah za a ce da mutum wai ya zauna, ko kuma akwai wanda ya fito ma yana fitowa sai suka kama shi, wai suna tambayarsa ko shine Muhuyi. To abin da mu ya ba mu mamaki na farko dai, na ga abin da suka ce, sun ce suna da search warrant ko arrest warrant. To waye ba da arrest warrant? Me kuma aka yi? Ni abin da ke bani mamaki, ko ba komai, ni ma daidai gwargwado, in za a ba ilimi kimarsa, ni ma ina da masani ne na doka na shari'a, lauya ne ni. Kuma ni na an yi an bani training da horarwa da zan iya gane menene laifi ko kuma menene me yake iya constituting laifi. So yanzu kana maganan cewa in ma case ɗin da muke case da su ne, case ne wanda aka ce ni Muhuyi na je na yi forgery. Bayan sun yi bincike suka gano ban yi forgery ba, daktan da ya ba da takaddun ya zo command, an zo ya faɗi wanda ya masa wannan takaddun a National Hospital. Sannan bayan wanda ya masa takaddun, daga baya tun daga wannan ranar har yanzu ba wanda ya ƙara neman sa. Aka dawo aka ce a to tun da an ce na je National Hospital, ba fa ni na ce na je National Hospital, lauya na ne, kuma National Hospital suka ce ban je ba, saboda haka wannan shine laifi, a kansa ake neman Muhuyi. To in wannan ne ma sai muka ce to ai mun je kotu, mun yadda kotu ta ce ba za ta iya yin shari'a ba saboda ba za ta iya yin shari'a ba. To amma mun dawo kuma mun tafi kotun ɗaukaka kara, kuma mutanen nan duk abin da za a ba su na abin nan din na wato kamar na takardar kotu an ba su. To sai muke mamaki wannan wani irin menene kuma aka kirkiro shi yanzu. Na farko dai duk wanda ya san ni ina anti corruption ma na je kotu, ba wai tsoron zuwa kotu nake ji ba. Amma magana da nake shine dole dole kundin tsarin mulki ya tanaji ka gaya wa mutum menene ya yi na laifi. In ku ba haka ba, doka ta kare mutum, ba wai ni ba, kowaye ma doka ta kare shi. Zango, akwai wasu mutane da suke ganin cewar in dai suka bar gwamnati Muhuyi yana da numfashi, yana da rai da lafiya, to sun tashi daga aiki, su fahimta su kenan. Amma in ba wannan ba, suna ganin cewa duk yanda za su yi sai sun ga yanda za su yi su ga ko dai babu Muhuyi yau a doron ƙasa, ko kuma ba za a rinka jin ɗuren Muhuyi ba. So wannan shine kawai, amma ba haka babu wani abu. Menene za ka iya cewar yau 'yan sanda takarda sun ce sun gayyace ni so nawa ban je ba, su kawo hujjar da ta nuna cewar sun gayyace ni ban je ba. Na farko ni ba wanda ya kira ni ya ce da ni yanzu. Na biyu, ina da hujjar da za ta tabbatar da cewar wanda yake babu wani bincike da ake yi babu IPO. IPO ɗin nan na faɗa ko a baya ba wanda ya kareta. IPO ran da suka zo wancan karan ma na kira IPO din na ce ku kuka zo, ya ce ba su suka zo ba. So saboda haka kaga wasu mutane ne suke kirkirar wani abu ake amfani da wannan kwamishinan 'yan sandan yake. Kuma ni abin da ke bani mamaki Zango, mutumin da ya zo aiki gari kuma yake son ya zauna a wannan garin, kuma wai yake ɗauko abu wanda yake na rashin gaskiya da ha'inci. Saboda wallahi ko a ina ne yanzu ka ɗauke ni ka ce wai lauya na ya ji ya faɗi magana, wai za ka kai ni kotu akan wannan, ka san ba za ka iya yin nasara kotun ba. Amma me ake so? A ƙasƙantar da ni, a ce a yau dai mun ƙasƙantar da shi, kuma ba Allah bai ƙasƙantar da mutum ba wanda ya ƙasƙantar da shi. Saboda haka ni abin da nake ƙara faɗe shine ba za mu relenting ba. Duk wata kotu da take nema na a Kano, ko wace ce, kowace kotu ce, ina mutunta ta a matsayin na lauya, ina ba ta girmanta, kuma in aka bani takardar kotu wallahi tallahi zan zango zan je. Amma haka kawai a rinka zuwa gida, idan ni na yi musu laifi, to me maƙotanmu suka yi musu? In na yi laifi, me iyali na suka yi musu? Ai mu suke nema, mu ya kamata su nema, kuma babu inda ba su same ni ba. Saboda haka magana ce ake yi, sun san yadda ka'idojin neman mutum yake, abu ka'idojin nema, kuma ni na san meye daidai, na san meye ba daidai ba, kuma abin da na sani babu wani mutumi wanda muka ketawa huruminsa na aiki. Doka ce ta kafa su, kundin tsarin mulki ne, kundin tsarin mulki ne ba da yadda ake yi, yadda za a je a je kotu, kuma kundin tsarin mulkin muka bi muka yi duk abubuwan da ya kamata mu yi, kuma akan haka muke. Saboda haka wannan ni na ganin cewa ƙari ne akan abin da suka yi, wato ƙari ne na cin mutunci, cin zarafi.
Kuma ba abun mamaki ba ne dan sun yi, ba wai akan mu ya ka farawa kuma ba za a daina akan mu ba. Wannan iyaka take kenan.